Ni a gani na akwai kurakurai da yawa a cikin yadda gwamnatocin suke ɗauka abubuwan. Na yi bi yadda ake yin wannan hidimai ta ƙoƙarin a mai da almajirai daga inda suka fito. Na bi da yawa, na ga cewar abin ya koma kamar an mai da almajiran kamar wani abin kyama, kuma wani abin da ba a so, kamar ba 'yan adam ba. Za a kama mutane, yara, matasa da wasu kankana da ƙananan yara ma, a sanyo su a cikin mota, a turo su, a ce an maida su garuruwansu ba ta hanyar da ya kamata an ba su dignity na ɗan adam ba, an ba su muhimmanci da ya kamata a ba kowane ɗan adam ba. Ni ba cewa nake yi, ina so a gane, ba cewa nake yi modern way da ake almajiranci yanzu cewa ɗaya ne ba, wai daidai ne ba. Amma abin da nake so mutane su gane shine malamanmu, malaman addini sun gaya mana cewar ita kalmar almajiranci ta fito daga kalma ta almuhajirun, wanda ya yi hijira. So kana iya hijira saboda abubuwa da yawa. Kana iya hijira saboda an matsa maka daga garin da kake, ka tafi wani gari ka zamna, kamar yadda malamai suka faɗa mana irin takurar da aka yi musulmai suka ringa hijira, wasu ta yi Abisiniya, har daga ƙarshe ma Sayyidina Rasulullahi ya hijira daga garin Makka ya koma Madina. So these are part of hijira. So in za a fassara wannan da Hausa, duka waɗannan musulman waɗanda suka ba addinin Musulunci tagomashin da muke kallo muke takama da shi, duka su almajirai ne. Wata in almajirin din zai koma da Hausa. To kuma ana iya hijira saboda neman kuɗi, misali for economic reason. Wani na iya hijira ya tashi daga Kano, for example, ya ta yi Zaria saboda harkar shi da yake yi ta neman kuɗi za ta fi ansuwa a Zaria fiye da yadda za ta anshi a Kano. Kuma in ya koma Zariyan nan, yana iya sa Alhaji Haruna Dakata. Kowa ya san, misali, ko Alhaji Haruna Fage ko wani, kowa ya san da an kira ka wane Fage, kai ɗan Kano ne. Amma ga shi Zaria da iyalin su girma da komai da komai, ya yi hijira daga Kano zuwa Zaria domin mi? Domin wannan economic reasons. Wani na iya hijira daga inda yake ya tafi wani gari daban domin neman ilimi. Misali, ni ala misali, na tashi daga Katsina, na je har Ingila, na je University of Liverpool, na yi karatu a wurin. Kaga na yi hijira ta neman ilimi a University of Liverpool. Ni ma almajiri ne a wannan, in ka ɗauko wannan aspect ɗin. To waɗanda ma suka taso daga wani wuri suka taho garin, misali a nan Katsina, su taso daga wani gari su taho nan garin Katsina neman almajiri, neman karatu, neman ilimi, to almajirai ne. Kamar yadda ni na tafi neman karatun boko na zama almajiri, su ma haka suka to neman karatun addinin Musulunci suka zama almajirai. Now, amma daga baya, in an lura an gane maganganun da nake kan almajirancin, sai aka maida ita wannan kalma ta almajiranci ta koma ta wani kamar abin da Bature ke ce ma "give a dog a bad name" kawai don ka kashe shi. Misali, ka ba kare sunan banza domin ka samu damar da zaka harbe shi ka kashe shi. Alal misali, yanzu kana iya cewa karanka ya cinye kura ta wadda nake kiwo, kawai don ka ba karen wannan karenka, dai in ba karenka wani suna da zan sa da zan kashe shi. So almajirancin sai ya ɗauka aka maida shi wata kalma wadda to me ana nema ne dama domin a ɓata wannan sha'anin. Amma ina so in nuna maka wani abu da kuma sauran masu sauraron mu. Idan na tafi neman ilimi daga Katsina, na tashi first degree ina Kano na je ne shekara ta Biyu nan, hudu can, shida a Kano. Na yi pre-degree shekara 2, na yi digiri na mechanical engineer shekara 4, shekara 6 a Kano. So lokacin da nake wannan neman digiri, ni almajiri ne. Na yi hijira da Katsina, na tafi neman ilimi a Kano. Da na tashi masters ina, na tafi University of Benin wadda ke Edo State, na shekara 2. Wannan ma ni almajiri ya tashi daga nan na tafi can na yi karatu. Amma tun da karatun boko ne, shi bai da bad name, ba wanda zai iya ɗauka ta sunana almajiri. Ina fata ka gane abin da ke kuwa. Amma karatun addinin Musulunci, wanda sai da ya zo mu a nan Arewa shekara 1000, fiye da shekara 1000 kamin karatun boko ya zo, shi ne in ka tafi nema a wani wuri aka ba shi wannan bad name din, ake ce mai almajirci. Ina fatan yanzu na yi setting stage na magana da nake so in yi. Tun can baya na gaya maka cewar an ɓata ma wannan abun suna ne domin a toza tashi a yi a wulakanta shi. Na yi wata webinar, na shiga wata webinar da aka yi da May ɗin nan, wannan watan, wannan shekarar ta May, a May na Children's Day, ranar 27 ga watan May, an yi webinar da gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir El-Rufai. Kuma daga baya an yi da ta gwamnan jihar Kano, Malam Dr. Umar Abdullahi Ganduje. Watan dukkansu ni to me kamar ana zagin responsibility, kamar suna zagi, kamar suna cima a responsibility ɗin da jama'a suka ba su mutunci ne. Haƙoƙin da mutane suka ba su, kamar suna cima wannan haƙoƙin mutunci ne. Bari in koma in fara da magana Malam Nasir El-Rufai. If in malamin addini ne ko malamin boko, I don't know, but dai he is called malam, haka kowa ke ce mashi. Amma throughout the webinar wadda aka yi, kusan ni dai ina kanta ha wajen awa 2, ban sani ko ta fi awa 2n, because daga baya na yi disengage, na kama wata hidimai. Throughout there were four panelists, I think. Shi Malam Nasiru, Dr. Nuruddin Sheikh Lemu, da wannan yaron wanda ke Ikre Akre, Almajiri Child Rights Initiative, da kuma ɗan UNICEF. Su ne panelist ɗin, sai wadda ke moderation. Amma duk lokacin da Malam Nasiru zai zo ya yi magana, sai na ji kamar ne kuka, saboda magana kan almajiranci da yake yi kamar hukunci kawai shi ne suka sa gaba a matsayinsu na gwamnoni. Hukunci kawai shi aka sa gaba ya tsaida wannan issue din na neman karatun addinin Musulunci a tsangaya, a karatun tsangaya, wanda sai da ya zo shekara 1000 kamin karatun boko ya shigo. Now, cikin maganganun da yake yi, har ya ce duk malamin da muka kama a Kaduna, jihar ta Kaduna kenan, ya ci gaba da irin wannan karatun, za mu rushe gidan shi, a kai shi kotu ta yi mashi aiki, ta yi mai hukunci, kuma gwamnati ta anshe filin gidan. Wannan arrogance ne, arrogance ne na mulki, gadara ce da izgili da isa ta mulki. Da cewa za a yi doka wadda za ta zama mai tsauri, ba sai ka faɗi ma mutane cewa dokar sai ta haɗa da ansa gida ba, sai ta haɗa da rushe gida, sai ta, it means you just kawai ka taho da wani mindset na sai ka ci ma duk mai ƙoƙarin ya irin wannan karatun mutunci. In fact, cikin comment ina wanda nai, har sai na tuna mushi, na ce, "Mai girma gwamna, ka tuna saura shekara 3 gaba ka bari." Idan misali dorina kawai za ka ɗauka ka ce da ƙarfin tsiya za ka hana wannan abu, in ka tafi bayan shekara 3, me ke tsammanin zai faru? Kila masa an kai kotu kan ka ce mutane mutunci.
Wasu sun kaka Hague, kotun duniya ta Hague, kan ka ci wasu mutunci. Kila ma kai da kake ƙoƙarin ka rusa ma wani gida, ka yi kaza kaza kaza, abun ya juya kai ma an ɗaure ka saboda ka ci ma wani mutunci kan wannan hidimai. So ni to me, da shi da Ganduje da suka yi wannan maganan, tsakanin da Allah, bulala kawai ba shi ne mafita kan magana almajiranci ba. Kuma a matsayinmu na shugabanni, bai kamata mu ɓata sunan almajiranci ba kawai don muna so mu kashe shi.